Zina ɗaya ne daga cikin mugayen laifuffuka waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Allah wadai da su, ya tsine gami da nisantar da wanda ya aikata su daga rahamarsa. Fidira da ɗabi'a ta ɗan adam tana ƙyamatar zina. Babu wata al'umma, sawa'un Yahudawa ne ko Kiristoci ne, kai hatta pagans waɗanda ba su da addini, suna ɗaukar zina a matsayin manya-manyan laifuka waɗanda ba a yafewa wanda ya aikata har sai an masa uquba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya na kawo muku labarin wata ƙabila, wacce wannan ƙabila tana tanadar mummunar uquba ga wanda ya aikata zina, tare da cewa ba musulmai. Idan aka kama namiji da mace sun yi zina, za a je a tattaro dangin wannan mazinacin da dangin wannan mazinaciyar, manya da yara, maza da mata. A zo a tattara su a gaban shugaban wannan ƙauye. Za a zo a tattaru, sai a zo a sa su a gaba, duk da yake abin fa mummuna ne, sai a ce su yi zinar da suka aikata a baya a gaban mutane. A zo da wasu ƙartai majiya ƙarfi da wasu zabga-zabgan bulalai, ko dai ku aikata wannan zinar da kuka yi a baya, ko kuma su zane ku. Abin da suke kenan, duk wanda ya ƙi za a yi talabtarsa da bulala har sai sun aikata. A haka a gaban iyayensu da 'ya'yansu, kuma al'adar garin kowa ma sai ya zo, ba duk wanda aka yake da alaƙa da wannan idan bai zo ba shi ma ya laifi. Ko da kana da mata da 'ya'ya, dole sai an zo da su sun gani kana aikata wannan alfasha a gaban mutane. To bayan sun gama yi maka, ka gama wannan uquba, duk da yake mummuna ce, a ce an maka uquba laifin da kai kuma ka ƙara maimaitawa ma a gaban jama'a. Kaga adalcin musulunci kenan. Shi musulunci ma so yayi in kayi a ɓoye kar ka faɗa, ka nemi gafarar Allah, ka dai tuba kawai. To su kuma kaga akasin haka ma, ka zo gaban mutane ka yi, ana dukan ka da bulala in baka yi ba. Sai bayan sun gama tsaf, sai a zo a sa yara da duwatsu suna jifan su suna ihu, a kora su su fita a guje su bar garin. Babu su babu garin har abada. Duk wanda ya dawo garin a cikin su hukuncinsa kisa ne. Wayannan fa ba musulmai ba ne ba, kafirai ne suke yin wannan uquba din, mazauna jeji a can kudancin Najeriya. To saboda haka yana da kyau mu san cewa zina aba ce mai munin gaske. Amma abin takaici, a yau 'ya'yan musulmai sun ɗauki zina a matsayin abu mai sauƙi. Sun ɗauki zina a matsayin wani abu wanda za a aikata kuma a manta da shi. Ba su ɗauke shi a matsayin wani laifi wanda Allah zai uquba ga wanda ya aikata ba. Inda mutane suna da hankali, ya ishe ku aya da Allah ya ce in an kama mai aure a jefe shi, kamar yadda manzon sunna ta tabbatar. Wanda ya taɓa aure ko da baya tare da matar, in dai ya yi zina, haka mace in dai ta taɓa aure ko da bazawara ce, to hukuncin su shine a jefe su. Kuma Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, karin ku sake ba ku tausaya musu a cikin addinin Allah. Kuma din masu yin Allah ce in kuntum tu'minu billahi wal akhir. Kenan in ma ka tausaya musu a wajen Allah kai maras imani ne, saboda Allah baya ƙaunar zina, baya ƙaunar mazinata, baya fatan ganin mazinata a cikin al'umma. Shi yasa ma aka ƙara da cewa a kori mutum kamar da sunna ta tabbatar, wa taghribu amin kenan, a kore su idan bayan an musu bulala idan ba su yi aure ba. In kuma sun taba aure a jefe su. Kafin ma kisa, ai shari'a nunawa ta in an kama matar aure ta yi zina, a ɗaure ta a gida har sai ta mutu, hatta ya tawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Kaga wannan Allah ya ce ku ɗaure su a cikin gidaje har sai mutuwa ta ɗauke su, ko kuma Allah ya ba su wata mafita. To wannan mafitar shine Allah ya ce a kashe su, shine kawai mafita, ya fi musu sauƙi da zaman ɗauri. Kenan Allah baya san mazinaci, baya ƙaunar ganin mazinaci a tsakankanin al'umma saboda munin zina da hatsarinta. Amma saboda tawayar tunani da raunin imani da nema kai masifa, kaga mutum yana zuwa yana zakewa zina, abun bakin ciki har da masu aure. Wani ɗan uwa daga jihar Sokoto ya ba da labari, BIO ne a halin yanzu. A lokacin wasu shekaru a baya yana ba da labari lokacin yana direban mota, yana zuwa airport na abin nan, airport na abin nan na Sokoto, yana ɗaukar alhazai irin da in ka sauka inda za a kai ka ka biya shi. Ya bayyana har sunan ƙauyensu ya gaya mini, kuma ya nemi da cewa ba sai an sa muryarsa ba, wanda na so a ce an sa muryar, domin ya ba da labarin tiryan tiryan kuma ya ƙware wajen iya ba da labari, domin na ma ga hotonsa, babban mutum ne, dattijo ne mai shekaru. Ya ce wannan labarin wallahi tallahi gaskiya ne, gaskiya ne, ba ƙage a cikinsa, ni ganau ne ba jiyau ba ne. Ya ce akwai wani mutum ƙauyenmu ɗaya, direba ne. Wannan direba Mun zo a lokacin nan kawai sai na ga ya tashi ya tafi wani uzuri haka. Da ya tashi tafi wani uzuri, ina kallon sa. Can wata mata da aka kawo ita ma sai na ga bai san daga ina matar take ba dai. Ita ma ta yi sumsum ta yi, ya ce duk ina kallon su. Sai suka shiga wani kango can a nesa da niyyar za su yi lalata. Za su yi zina su aikata alfasha. Ya ce to ni ban ma san me za su yi ba. Ni dai na ga yayi can, ta yi can, ashe da ta yi can ta baya ta kewayo ta shiga wannan kangon. Shi kuma na zaci wata buƙata zai biya ko wani abu. Ashe haɗuwa suka yi za su yi zina. Suna cikin wannan wuri ta cire kayanta ta kwanta. Shi ma yake cewa da ni can an jima sai na ga ya fito da gudu, da gudu daga shi haka sai ɗan riga a hannu haka, yana gudu sosai da sosai. Can sai na ga ta baya ita ma ta ɓalle ta fita ta nufaci wani guri tana gudu. Ce sojoji na a hankalinsa a tashi. Na ce lafiya? Da ya ce akwai matsala fa, akwai matsala. Yana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce sai na tambaye shi me yake faruwa. Sai ce ka ga na shiga wancan kangon ba? To wata mata ce muka shiga da niyyar za mu zina. Ya ce yana cikin bani wannan labarin sai ya hango ta tana gudu. Ya ce ka ganta can ma tana gudu. Ya ce na ganta, na ga fitowar ta ma. Ce to shiga muka yi wannan kango da niyyar mai alfasha. Ya ce ta cire kayanta ta kwanta, ta shimfiɗa zaninta ta kwanta, shi kuma ya cire rigarsa yana zuwa zai haye kanta, sai wani ƙatoton maciji ya faɗo daga sama ya faɗo a saman kafaɗinsa. Jelar macijin tana ƙarshen hannunsa nan, kan yana hannunsa nan, ya ƙadandare masa jiki. Tashin hankali. Nan fa ya tsorata ya suka fara kokowa da wannan maciji. Ita kuma tana ganin haka ta ruga da gudu. Ashe macizan guda biyu ne, ko namiji da mace ne, Allahu alam. Wani macijin ita kuma ya bi ta a guje. Da ƙyar ya samu ya rubar da macijin, shi ma ya ruga da gudu. Tana gudu macijin na binta, shi ma nan yana gudu macijin ya na binsa. Sai da suka yi nisa sannan macizan suka koma. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa na ban mamaki wanda na taɓa ji a kunnena. Ya rantsan da Allah ya ce wannan labari ba ƙagaggen labari ba ne, gaskiya ce wanda ya aikata a gabana aka yi. Ya zo yana ta haki. To abin da Allah ya kaddara musu kenan suka gani. Kaga a nan Allah Ubangiji ne ya so. In ka duba abin akwai wani sila a ciki. Ta yiwu ko wasu aljanin ne suka ga za a saba wa Allah. Ta yiwu wannan mata matar aure ce. Wasu aljanu suka ga lallai lallai ne za a yi saban Allah, su kuma masu imani ne, suka bayyana da surar macizai. Kuma Allah da sun tsaya za su iya saron su. Kai ta yiwu ma macizan gaske ne suka fahimci saban Allah za a yi suka biyo su. Kai in Allah ya so ma mala'iku ma suna iya yin haka. Duk da ana cewa akwai wasu mutane da suke sihiri ga matansu, kamar buzaye. Buzaye da irin su bararoji ɗin nan. Akan ce suna da sihiri, idan ka ce za ka zakewa iyalinsu ma sai wannan sihirin ya lalata ma lafiyarka gaba ɗaya, ma'ana ka nemi gaban ka ka rasa. Ana faɗin wannan. Zai iya shiga domin sihiri ana yi yana tasiri. To amma ni ban alakanta abin da cewa ko mijinta ne ya yi wani tsaro da sihiri ba. Ni abin da na kaddara na fi girma gani shine wannan abu a addu'a mijin yake, Allah ya tsare masa iyali in tana da aure. In kuma ba ta da aure, wala Allah akwai wani tsaro mai girma akan namijin ko macen, na addu'ar iyaye ko addu'ar mata ko wani abu makamancin wannan. Allah ya nuna musu wannan ishara, ko kuma zuciyar wani a cikinsu salihar zuciya ce, ribatar iblis ce, to saboda soyayyar da Allah yake masa ya aiko da wannan abu. Amma babu shakka wannan lamari aya ce mai girma ga mazinata. Labari makamancin haka, shekaru 2 ko 3 da suka wuce, wani direban taksi ya ɗauke ni daga flyover na nan jihar Kano zuwa rawun na 'yan kaba. A lokacin ni kaɗai ne a ciki. Sai muke hira ni da shi, sai yake bani labari. Yake cewa ni direba ne, yana bani labari haka akan wani abu da ya faru. Yake cewa wata mata a jihar Kaduna ta nemi da in kai mata kaya gidanta. Na ɗauko mata kaya da kasuwa muka je. Ta ce in kama mata ba za ta iya ɗauka ba. Na kama mata muka shiga. Da muka shiga, ya ce sai ta yaudare ni. Ta rufe ƙofa, sannan ta yaudaren, ya ce ta yaudare ni da zina. Ce ta cire kayan jikinta. Ya ce wallahi malam ina tabbatar ma sai da ya kasance daga ita sai rigan mama sai da rasa a jikinta. Ya ce na gama karkata a matsayin ɗan adam ajizi zan yi alfashi. Ya ce kawai sai na ji matata ta kira ni a waya.
Ya ce sai na ji matata ta kiraye ni a waya. Ya ce sai na ɗaga, na ce ina zuwa. Ina ɗagawa muka yi magana da ita. Ya ce kawai abin da ya fara zuwa a raina, idan wani ya je gidana ya ci amana ta, ya zan ji? Yana ɗagawa tunanin da ya zo masa kenan. Ya ce matarsa ta ce da shi, kana ina? Ka ce za ka dawo tun kwanaki, har yanzu shiru baka dawo ba. Muna cikin damuwa fa, ina cikin rashin, ina cikin missing ɗinka, ina cikin zulumi. Kaga sai ya fahimci cewa ashe matarsa ba ta kiyaye masa amana. Sai yake ganin cewa yanzu idan aka ce misali wani ne ya je zai wa matarsa haka, yaya zai? Ya ce kawai sai ya je ya nemi sha'awarsa ya rasa, shaiɗanin nasa ya gudu. Sai ya ji kuma tsoron Allah ya duro a zuciyarsa. Sai cewa wannan shaidaniya, ina zuwa. Ya ce ina za ka je? Ya ce na bar mota a buɗe, kuɗaɗe na ciniki ya fi 30,000, kar in je wani ya kwashe, ina zuwa. Ce kai tsaye na fita, ina zuwa nema mota ki sai na tsere. Ya ce wallahi a ranar ban kwana a Kaduna ba. Shi ne na gudu. Ce dalilin dawowa ta kenan nake aiki a nan. Wallahi direban taksi yake bani labari. Ce sai na gudu na dawo nan Kano, dama a nan yake da iyalansa. Ya ce ban ƙara ko ba ma, na haƙura iya ɗan aiki na nan ya ishe ni. To hasbunallahu wa ni'mal wakil. Irin waɗannan labaran idan kana jin su, wani abin sai ka ga wai ta aka haka take faruwa. To amma in muka duba lalacewar zamanin, wallahi abu ne da yake kasancewa. Abin da nake so in ja hankalinmu da shi a nan shine, wajibi ne mutane su san cewa wannan duniyar ba wajen zama bace. Ta ya za a yi ka haramtawa kanka aljanna saboda kwaɗayin wani abu wanda yake ƙazanta ne? Babu ƙazama a duniya irin mace mazinaciya. Babu ƙazami a duniya irin namiji mazinaci. Shi sa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam aka yi wata tafiya da shi a mafarki, kuma ya ga haƙiƙa a mafarkin, an nuna masa wasu mutane maza da mata a cikin wani abu kamar wajen dafa gasa biredi haka, ɗakin biredi, wajen dafa biredi, wanda samansa ya yi ya tsuke, ƙasa ya yi faɗi. Ya ce ga maza da mata nan ana ta babbaka su da wuta, da garwashin wuta, wuta na balbala, suna ihu suna kuka irin na jaki. Da maza Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu su waye, ya ce masa waɗannan mazinata ne maza da mata wanda suka har suka mutu ba su tuba ba. To inda mutum ya san irin azabar da ake musu kenan a kabari, inda mutum ya san hatsarin da ke cikin zina, billahi alazim ba zai taɓa zake mata ba daidai da rana ɗaya. To saboda haka muna kira ga mutane da a ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ai aure, Allah ya sahale muku hanyar aure. Kana da hali ka yi aure, in ba ka da hali ka nema, Allah zai baka. Amma kuma zina wata hanya ce da za ta janyo maka fushin Allah a duniya da fushin Allah a lahira. Sannan uwa uba, babu wanda zai so a yi da matarsa ko ɗansa ko ainihin wato ko ‘yarsa mace a yi da ita, ko uwarsa ko ƙanwarsa. To dan me zaka je kai da ‘yar wani? Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya gyara mana zukatanmu, ya kare mu daga kowace irin alfasha, ma zahara minha wa ma batan, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.